Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ci gaba ne da aka samu a yau ɗin nan a ƙasar Ukraine, inda Russia ta ƙara mamaye wani gari wanda har yanzu dai ba su bayyana sunan garin ba, amma dai a yau ɗin nan Russia ta samu cikakkiyar nasarar mamaye wasu sabbin garuruwa wanda har sun bayu zuwa ga wata gunduma guda wanda muke kallon ta yanzu, wannan da suka wacce suka shidin ta ɗin nan shine abin da suke wallafawa a yanzu. Al'amarinta yana ci gaba da ƙara mamayarta, na ƙara ƙarfi, ƙara matsowa suke. Dama kun san zan iya cewa 'yan kwanakin nan Putin ya buɗe wuta sosai, zuba wuta kawai yake yi ko ina. To gashi dai ya fara cin nasara kusan duk guraren can fa da aka yi tattaunawa. 'Yan uwa, ku tuna na maganar ma'adanai ɗin nan, ya lamushe gurin, har ya lamushe gurin da ma ba a yi tunanin zai lamushe ɗin ba. A hankali a hankali matsowa yake yi, cin garin yake yi, matsowa yake cin garin yake, kuma ƙara ƙarfi yake yi. Kuma duk suna ta NATO na ta ƙoƙarin zuba rayukanta ne da mutanenta da kuɗaɗenta don su tare shi kar ya iya samun nasarar mamaye Kyiv ɗin, daga nan kuma mamaye Poland za ta fara. To gwanda su datse shi a nan, ko da dai suna kashe rayukansu da kuɗaɗensu a wurin, to amma gwanda su ta kashewar, su ai ta mutuwar a wurin, ya kasance dai bai samu ya karɓe Kyiv ɗin ba, kada ya zo ya musu wannan mamayar har abin da suke fata ya zo ya faru. To wannan dai wani abu ne da ake cewa da baki-baki gwanda baki, da baki kirin gwanda baki-baki. Su zauna su janye jikinsu daga sha'anin Ukraine, ya samu damar mamaye Ukraine ya zo ya hare su ne kawai. Su bar shi kuma su ce za su datse shi, a datse shin dai ya datsin, amma kuma yana cin jikinsu a hankali a hankali, yana cin ƙarfinsu, iya cin dukiyarsu, yana cin sojojinsu, yana taɓarɓar tattalin arzikinsu, kuɗaɗen suna tafiya a hankali a hankali. Su kuma ba su da arziki nasu makarantar da shi, kuma arziki Allah ya riga ya bashi, dumbuzowa kawai yake da ƙarƙashin ƙasa yana rusawa. Su kuma siyowa suke yi, gurin da suke satowar kuma Afirka shi ma gashi ba ko ina suke samun biyan buƙatar su ba, illa iyaka dole su siya. Kuma tattalin arzikinsu ba zai juri a ce ai ta siyan sinadarai ana sarrafa makamai ana zuwa ana yaƙin da ba a yi nasara ba. To wannan shi ne tashin hankalin da suke ciki. Suna cikin matsi ƙwarai da gaske. Europe suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankalin da gaskiya ba su da tabbacin me zai je ya zo musu gaba.